Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood 100%. To malama, mun miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu jaruma, masu kallon ki za su so ki gaya musu sunan ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Rahama Adam, jaruma a masana'antar Kannywood.
Aƙalla ba a ƙasar ba za ki kai shekara nawa a wannan masana'anta?
A gaskiya ban daɗe a wannan masana'anta ba, haƙiƙa dai shekara ta ɗaya a cikin wannan masana'anta.
Daga farawa ki zuwa yanzu shekara ɗaya, fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
A gaskiya ban iya misaltawa ba, zan iya sani ko guda nawa ne, amma na yi fina-finai.
Da yawa.
Ƙwarai.
'Yan waƙoƙin da ake na zamani, ke ma kina yi ko a'a ke ba ke a cikin wannan abu?
Ina yi, ina yi sosai ma.
To yanzu misali, wane jarumi ne ko kuma wace jaruma ce tafi burge ki a wannan masana'anta ta Kannywood, acting ɗinsa?
A gaskiya dai jaruman da tafi burge ni ita ce Aisha Tsamiya. Tana matuƙar burge ni ba kaɗan ba.
Tsamiya ce take burge ki kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ɓangaren maza fa?
A ɓangaren maza ai dole kuwa in zaɓi ubana mai sunan Adamu.
Zango kenan.
Ƙwarai ƙwarai.
Shine jarumin ki kenan.
Sosai.
To kin taɓa yin aiki da shi ne?
A'a, wallahi ban taɓa yin aiki da shi ba.
Kun taɓa haɗuwa da shi face to face?
No, ba mu taɓa haɗuwa.
To an ce kina waƙa ma audio. Waƙa ta soyayya kike yi ko ta siyasa?
A gaskiya bana waƙa ta soyayya, sai dai in yi waƙa na naɗin sarauta da kuma soyayya da Siyasa.
Siyasa. To yanzu misali, ita harkar fim kin san kowa akwai abin da yake yi a cikinta, wani sound yake, wani makeup yake, wani costume yake, wata producing take, wani waye dai gashi nan. Ke iya acting kawai kike?
A ni iya acting kawai.
To yanzu misali, wani kin san yakan zo wannan masana'anta ta Kannywood don yayi suna, wani don ya samu kuɗi, wani don ya wa'azantar, ya nishaɗantar. To ke a wanne kike?
Ni dai na zo ne sabida faɗakarwa da kuma
Nishaɗantarwa kenan.
Nishaɗantarwa.
Shi ne ya kawo ki kenan, ba neman kuɗi kika zo ba.
Ƙwarai kuwa, ba neman
Baki ɗauki harkar fim sana'a ba kenan, ko kuwa a'a ke dai kawai wa'azantarwa kika zo yi?
Na ɗauke shi sana'a ce, amma kuma ai abin da yake raina shine in ilim burina kawai in ilimantar da mutane.
Ki ba da saƙo dai ga wani mai hali tamkar da yadda fim ɗin dai yake. To yanzu misali, ku 'yan fim, amma yanzu misali kin san kin ce shekarar ki ɗaya da farawa. To ya kika yi da iyayenki wajen fara wannan harka ta fim? Sun yarje miki a lokaci ɗaya eh ki je ki, ko kuwa a'a sai da kika yi da gaske sannan aka yarda kika fara?
Iyayena ai ba su da wata matsala. Tunda dai ni na tashi na ce musu ga abin da nake so, suka ce to ba damuwa, duk abin da nake so in je in yi, amma sai dai su matsalan su ɗaya, ba su so in kauce Yawwa.
hanya.
Suka ce in ba zan kauce hanya ba, to duk abin da
A je a yi ta tayi, Allah ya bada sa'a.
Haka ne.
Kice ke baki samu matsala da kowa ba.
A'a, ban samu matsala da A'a, ban samu.
To ga 'yan uwa fa?
Kai ƴan uwa ka ai da kai ma ka san za a ɗan samu
wani abin bai masa ba.
Ƙwarai kuwa. Wasu za su ce ka tafi iskanci, wasu za su ce ka tafi waye, maganganu dai ga kawai dai Allah
Eh, alhalin kai zuciyarka ba haka take ba. Allah yana kallon ka ma duk abin da kai. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ki ce da ke matsalar ki kawai ga 'yan uwa ne kika ɗan samu matsala, wani bai yarda da abun ba a cikin su.
Gaskiya na samu matsala gun ƴan uwa sosai. Ko yanzu maganan da nake maka ma wasu suke suna cewa a ina can Kano ina iskanci ne da sauransu.
Eh.
Ba za su taɓa gane abin da nake yi ba. Sai Allah ne kawai ya fi sani, kuma sannan da iyayena da yardarsu.
Eh. Eh.
Ina tare da addu'o'insu.
Gaskiya ne, duk inda kake ko Allah zai kare ka, duk sharrin mutum sai dai.